Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ina ma fatan alkhairi ya kai mai sauraro. Kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana suburbuɗo ma labarai ne na fagen wasan ƙwallon ƙafa. Yau ma mun zo ma da labaran zafafa, inda zaka ji labaran namu yau mun mai da hankali ne wajen kawo ma labaran transfer da suka faru a Dying Minute. Kamar yadda ka sani, an riga an rufe cinikayyar 'yan wasa a halin yanzu, amma akwai transfer masu amfani da suka faru a Dying Minute, to su muka zo ma da su, da ma wasu tarin transfer da aka yi yunƙuro za su faru amma ba su faru ba. Ka biyo mu cikin labaran namu. Sai dai kafin mu tsindama ba tare da ɓata lokaci ba, ya kai mai sauraro, muna fatan idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka yi mana like, kai subscribing. In ba shine zuwanka na farko ba, za ka yi mana like da comment, domin shi yake ba mu ƙwarin gwiwa mu shiga lungu-lungu mun zaƙulo labarin mu kawo maka. Ya kai mai sauraro, a cikin shirin namu na yanzu za mu fara da labaran transfer wanda suka yunƙuro za su faru amma ba su auku ba. Za mu fara da transfer ta farko, transfer ɗan wasa Nico Williams. Kamar yadda ka sani mai sauraro, wannan transfer ce wadda ta yi kamar za ta faru, almost 80% ta yi kammala, amma daga baya abu ya zo ya rushe. Abin da ya faru a wannan transfer shine ƙungiyar Barcelona da sun yadda sun amince za su ba da kuɗi euro miliyan 58, sai dai aka samu matsala kasancewar wannan ƙungiya ta ƙi yadda da yarjejeniyar cewa idan wannan ɗan wasa bai samu rijista a wannan team ba, zai tashi ya koma ƙungiyarsa, zai bar wannan ƙungiya. To wannan sharaɗin ne Barcelona ta ƙi yadda da shi, kasancewar kowa ya sani Barcelona sun fuskanci barazana da ƙalubale na rashin wadatattun kuɗi na yi wa 'yan wasa rijista. To wannan dalilin shine babban makasudin da ya sa wannan transfer bata faru ba. Don haka ɗan wasan ya ci gaba da zama a tsohon kulob ɗinsa, wato Athletic Bilbao. Ɗan wasa na biyu, ɗan wasa Marc Guehi daga Crystal Palace zuwa Liverpool. Liverpool su ma sun kammala yarjejeniya akan euro miliyan 35 za su ɗauki wannan ɗan wasa tare da Crystal Palace domin ɗaukar wannan ɗan wasa kai. Kuma ɗan wasan ya kammala gwajin lafiya, wato ya yi medical a wannan ƙungiya ta Liverpool a London. Sai dai yarjejeniya ta rushe bayan da ƙungiyar Crystal Palace ba su samu damar ɗan wasan wanda zai maye gurbin wannan ɗan wasa ba, yasa suka ƙi sakin wannan ɗan wasa. Ɗan wasa na uku, ɗan wasa David Datro Fofana, ɗan wasan Chelsea wanda zai tafi zuwa ƙungiyar Charlton Athletic. Ita ma wannan transfer ta rushe. Ɗan wasa David Fofana ya amince da komawa wannan ta ƙungiya ta Charlton Athletic, amma Charlton sun kasa kammala yarjejeniya na biyan kuɗi da takardu, wanda a ƙarshe dai lokacin sayarwa lokaci ya ƙure, kuma wannan yarjejeniya ita ma ta rushe, wannan ciniki bai faru ba. Ɗan wasa na huɗu, Lyndon Dykes, ɗan wasa ne na Birmingham City wanda zai koma ƙungiyar Hibernian. Ita ma wannan ƙarshe ta rushe a Diamond. Dalili kuwa shine Hibernian sun kasa kammala yarjejeniyar aro domin ɗauko wannan ɗan wasan daga Birmingham City saboda matsalolin kuɗi da suke fama da shi. Don haka ita ma yarjejeniya ta rushe. Ɗan wasa na biyar, ɗan wasa Ele Yohan, ɗan wasan Hibernian zuwa Jiya. Shi ma wannan ɗan wasa ƙungiyar Hibernian su suka kasa kammala yarjejeniya ta ɗauko wannan ɗan wasa, ma'ana dai su ma suna fuskantar matsalar kuɗi, wanda a ƙarshe lokaci ya ƙure, transfer ba ta yiwu ba kuma komai ya ƙare. Za mu tsunduma maganar transfer wanda suka tabbata a Diamond, inda za ka ji cewa ƙungiyar Manchester United sun ɗauki ɗan wasa Senne Lammens a matsayin sabon goalkeeper nasu. An kammala yarjejeniyar kan euro miliyan 21 tare da ƙarin kuɗaɗe, wato add-on, domin ɗan wasan Belgium bayan da yarjejeniyar Dibu Martinez ta rushe. To shine wannan yarjejeniya ta tabbata. Abin da ake nufi da add-on, ya kai mai sauraro, shine idan ƙungiya ta sayi ɗan wasa, to fa yanayin ƙoƙarin wannan ɗan wasa zai iya yiwuwa za a ƙara wani adadin kuɗi akan kuɗin da aka siye shi ga ƙungiyar da suka siye da shi. Lammens yanzu dai ya isa Manchester United domin kammala gwajin lafiya, wato za a yi masa medical. Sannan kuma ya sanya hannu kan kwantaragi wanda zai tabbatar da shi a matsayin sabon mai tsaron raga a wannan ƙungiya ta United. Magoya bayan United suna sa ran ganin wannan sabon mai tsaron raga ya zo ya kawo musu canji mafi alkhairi a wannan ƙungiya. Sai kuma daga sansanin ƙungiyar Brentford, inda aka ji cewa wannan ƙungiya sun amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Reiss Nelson daga ƙungiyar Arsenal a matsayin loan, wato aro. Yanzu dai ɗan wasan yana kan hanyar gwajin lafiya, wato medical, yayin da ƙungiyar Brentford suka amince da yarjejeniyar bayan sun sayar da ɗan wasa Wissa. Abin sha'awa shine ɗan wasa Nelson ya ƙi tayi daga ƙungiyoyi da dama a Turai da kuma Premier League domin tabbatar da cewa zai koma Brentford. Ya ƙi wa'annan abubuwa. A ranar ƙarshe ta kasuwa, wato dai shi ma deadline transfer ce ta faru ga wannan ɗan wasa. Yarjejeniyar ta kasance seal and done, ita ma ta faru. Magoya baya na Brentford suna jin daɗi matuƙa ganin cewa wannan ɗan wasan ya tsallake ƙungiyoyi da yawa ya taho wannan ƙungiya tasu. Sai ɗan wasa na gaba daga sansanin ƙungiyar Tottenham Hotspur, inda zaka cewa wannan ƙungiya ta amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Randal Kolo Muani daga ƙungiyar PSG akan matsayin shi ma loan, wato aro. Yarjejeniyar ta tabbatar da cewa ɗan wasa Kolo zai fara da medical.
Wanda PSG ta amince da shi, wato za a man medical, a gwajin lafiya a ga lafiyarsa bayan an kammala dukkan matakan. Kuma yanzu an tsara wannan aro kai tsaye na shekara ɗaya ne kacal aka ba da shi ba tare da buy option ba. Na dai idan aron wannan ɗan wasa ya ƙare, babu magana wai za su siye shi, a'a, zai koma tsohuwar ƙungiyarsa ne. Kuma an tsara wannan akan euro miliyan 5 kacal. Sai kuma daga sansanin ƙungiyar Aston Villa, inda aka cewa su ma wannan ƙungiya sun amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Harvey Elliott daga ƙungiyar Liverpool. An cimma yarjejeniyar baki da baki, wato dai magana ta ƙare kan euro miliyan 35 akan tsarin aro wanda ya haɗa da obligation to buy, wato dai ƙungiyar Aston Villa za ta tabbatar da siya a ƙarshen wannan kwantaragin aro. Ma'ana dai idan kwantaragin wannan aron ya ƙare, za su yi wannan ɗan wasa. Yanzu haka ana kan shirin gwajin lafiya, wato medical, domin Aston Villa na son tabbatar da Elliott a tawagarsu, musamman bayan da yarjejeniyar Lucas Paqueta ta kusan kammala amma kuma ta rushe a ƙarshe. Daga sansanin ƙungiyar Inter Milan kuwa, su ma wannan ƙungiya sun amince da yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Manuel Akanji daga Manchester City akan matsayin loan. Su ma an tsara kuɗin aro na euro miliyan 2 kacal tare da zaɓin siya akan euro miliyan 15. Ma'ana idan kwantaragin aronsu ya ƙare, za su iya siyan shi akan euro miliyan 15, wanda zai zama wajibi a wasu yanayi masu wahala a shekara ta 2026. Ma'ana dai wannan za a wajabta musu siyan wannan ɗan wasa idan kwantaragin aronsu ya ƙare. Wannan na nufin Inter za ta iya tabbatar da ɗaukar wannan ɗan wasa Akanji a matsayin ɗan tsaron su na dindindin idan sharuɗan da aka tsara suka cika a ƙarshen wannan bazarar na aron nashi. Akanji zai fara gwajin lafiya, wato medical, a cikin 'yan awanni masu zuwa kafin kammala rattaba hannu kan yarjejeniyar. Wannan mataki zai ba Christian Chivu, mai kula da tsaron baya na wannan ƙungiya Inter Milan, damar samun center back mai ƙarfi da gogewa, wato dai zai samu sauƙin aiki shi ma. Daga sansanin ƙungiyar Fulham kuwa, za ka cewa wannan ƙungiya ta amince da yarjejeniya akan euro miliyan 22 domin ɗaukar ɗan wasa Tyrique George daga ƙungiyar Chelsea. Zai koma a matsayin permanent transfer, inda kuɗin ya kai euro miliyan 22, ya haɗa da wasu ƙarin kuɗaɗe, wato add-on, kuma an ƙara heavy sell on clause wanda zai ba Chelsea damar cin riba idan Fulham ta sayar da George a nan gaba. Ma'ana dai nan gaba idan wannan ƙungiya za ta sayar da wannan ɗan wasa, to fa su ma suna da wani kaso a ciki. Tyrique George zai bar ƙungiyar Chelsea, kuma gwajin lafiya, medical, ya shiri, komai shi ake jira kawai ya je domin komai ya tabbata. Ta tabbata ƙungiyar Bayern Munich da kuma Chelsea sun kammala sabon yarjejeniya domin ɗaukar ɗan wasa Nico Jackson. An tsara yarjejeniyar aro tare da zaɓin siya, kuma an ƙara sabon sashi na yiwuwar wajibcin siya a cikin yarjejeniya bisa buƙatar Chelsea. Jackson ya riga ya amince da kwangila, wato kwangilaki na shekara 5 a wannan ƙungiya ta Bayern Munich, wanda zai fara daga bazarar shekara ta 2026. Kuma Bayern Munich sun tabbatar da cewa euro miliyan 15 su za su bayar a matsayin kuɗin aron wannan ɗan wasa. Abin da ya fi jan hankali shine magoya bayan Bayern Munich za su ga ƙarin ƙarfi a wannan ƙungiya tasu, kasancewa wannan ƙungiya ɗan wasa kai ɗan wasa ne mai hazaƙa. Daga sansanin ƙungiyar Liverpool kuwa, su ma wannan ƙungiya sun amince da yarjejeniya ta euro miliyan 35 domin ɗaukar ɗan wasa Marc Guehi daga Crystal Palace. Ɗan wasan tsakiya yana kan gwajin lafiya, medical, a London kafin ya rattaba hannu kan yarjejeniya da aka kammala a daren yau, wanda ya haɗa da 35% fees da kuma 10% daga sayarwa nan gaba. Ma'ana dai wannan kuɗin euro miliyan 35 su ne kuɗin siya, sannan kuma nan gaba idan za a sayar da wannan ɗan wasa za su samu 10% na kuɗin da aka sayar da shi. Ta tabbata ɗan wasa Benjamin Pavard zai koma ƙungiyar Olympique Marseille daga ƙungiyar Inter Milan. An ƙulla yarjejeniya ta loan har zuwa watan Yuni shekara ta 2026 tare da zaɓin siya na akan euro miliyan 15, amma kuma babu wajibcin sai sun sai ɗan wasan. Ma'ana dai idan kwantiragin ɗan wasan na aro ya ƙare, zai iya koma ƙungiyarsa, ba za a wajabta musu siyan wannan ɗan wasa ba. Wannan canji ya biyo bayan Manuel Akanji, wanda yanzu haka ya riga ya shiga ma wannan ƙungiyar ta Inter Milan. Pavard ya amince da wannan koma, kuma yanzu haka ana kan aikin kammala dukkanin takardu tsakanin ƙungiyoyin domin dai deadline ta tabbata, komai dai ya tabbata kawai wannan ɗan wasa shi ma. Sai kuma daga ƙungiyar Barcelona, za ka cewa ɗan wasa Fermin Lopez zai ci gaba da kasancewa a wannan ƙungiya ta Barcelona bayan yarjejeniya da Chelsea ta rushe. Wato dai ya yi niyyar ya koma wannan ƙungiya ta Chelsea, amma abu ya rushe. Matashin ɗan wasan tsakiyar fili bai nuna sha'awar barin Camp Nou ba dama can, yayin da shugabannin ƙungiya irin su Deco, Laporta da Flick suka nuna ƙarfin niyya wajen shi ma ci gaba da riƙe wannan ɗan wasa. Ma'ana dai shi ma ɗan wasan bai so ba dama, kuma ƙungiya ita ma bata so ba. Chelsea ta kawo tayin na euro miliyan 40, amma Barcelona bata ɗauki wannan tayin a matsayin wani abu mai muhimmanci ba, domin bata yadda ta sai da wannan ɗan wasa ba. Wannan hukunci yana nuna yadda Barca ke son Kiyaye wannan matasan 'yan wasa da ma matasan 'yan wasa da suke da su, domin irin gudunmawar da matasa suke bayarwa a wannan ƙungiya ba ƙarama ba ce ba. Ya tabbata ɗan wasa Piero Hincapié an ƙaddamar da shi shi ma a hukumance a matsayin sabon mai tsaron raga a ƙungiyar Arsenal daga ƙungiyar Bayer Leverkusen. An kammala yarjejeniya kan aro tare da kuɗi euro miliyan 55, inda za a kunna obligation clause a matsayin mataki na doka daga watan Yuni 26. Ma'ana dai shine kuɗin da dole sai wannan 'yan wasa sun siye shi. Wannan ƙungiya ta sai wannan ɗan wasa kai. Wannan mataki na nuni da yadda ƙungiyar Arsenal ke ganin ɗan wasa Hincapié a matsayin babban jigo kuma mai ɗorewa a tsarin wannan ƙungiya tasu. Abin sha'awa musamman shine ɗan wasa na farko daga Ecuador da ya shiga tarihi a wannan ƙungiya ta Arsenal. Wannan na nuna cewa girman abin da Hincapié zai iya wakilta. Ma'ana dai daga wannan ƙungiya, wannan shine a tarihi da ya taɓa zuwa wannan ƙungiya ta Arsenal. Daga sansanin ƙungiyar Elche kuwa, ita ma wannan ƙungiya ta cimma yarjejeniya da Barcelona domin ɗaukar aron ɗan wasa Hector Fort har tsawon kakar wasa, ma'ana dai har ƙarshen wannan kakar wasa. Matashin ɗan wasan bayan zai shafa wannan kakar a Elche domin samun ƙarin gogewa da kuma samun damar buga wasa. Kasancewar idan ya zauna wannan ƙungiya ta Barcelona, magana ta domin Allah, ba shi da lokaci, ba shi da damar ma da zai samu ya ringa buga wasa. Amma yarjejeniyar bata ƙunshi zaɓin siya ba. Wannan yana nufin cewa daga watan Yuni zai dawo Camp Nou domin ya zama ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Hansi Flick. Ma'ana dai iya aro ne, babu sharaɗin sai sun siye shi, kuma babu sharaɗin ma za a siyan musu da shi. Ɗan wasa Fort, wanda aka ɗauka a matsayin ɗaya daga cikin fitattun matasan Barcelona masu tasowa, yana da ƙwarewar tsaron baya da kuma iya shiga da sauri da kai hare-hare, abin da zai taimaka masa ya ƙara ƙarfi a Elche kenan, kuma wataƙila ya samu gogewar da zai zo ya samu waje a wannan ƙungiya ta Barcelona. Amma dai a halin daga cikin manya-manyan transfer masu ban mamaki da suka faru na kafa tarihi da kuma dai kafa tarihin tarihi, ɗan wasa Alexander Isak a hukumance ya zama sabon ɗan wasa a ƙungiyar Liverpool bayan sun kammala yarjejeniya ta tarin kuɗi maƙudai ya kai darajar euro miliyan 125 daga ƙungiyar Newcastle. Wannan kwantaragi ne wanda ta sa Isak ya zama ɗan wasa a wannan ƙungiya wanda aka fi kashewa kuɗi masu tarin yawa a ƙungiyar Liverpool, kuma ta tabbatar da irin jajircewar da ƙungiyar ta yi domin gina sabon tim ɗinta domin biyan wannan kuɗi. Ma'ana dai ɗan wasa ne ya zo a matuƙar ɗan wasa mai tsada wanda tarihi ce Liverpool ba su taɓa yin cinikayya mai kamar wannan ba. Ɗan wasan gaba ɗan ƙasar Sweden ya sanya hannu kan kwantaragi mai ɗorewa har shekara 2031. Tabbas wannan transfer ce mai jan hankali, ya kai mai sauraro. Kamar yadda ka sani, wannan ɗan wasa an sha fama da shi a ƙungiyar Newcastle akan ya zauna, amma fumfurce ki zama, ba mu san dai dalili ba. Amma dai kuma labari ya nuna cewa akwai rashin jituwa tsakaninsa da mai horarwa wannan ƙungiya da kuma 'yan wasu abubuwa da suka sato wanda ya sa dole ya ga ba zai iya zama a wannan ƙungiya ba. Ƙarshe dai ta tabbata ya bar wannan ƙungiya ya dawo gida Liverpool. Magoya bayan Liverpool na ta murna da wannan transfer da ta faru, suna ganin cewa ɗan wasa Alexander Isak zai kawo ƙarfi da kuma ci gaba da kuma ba da gudunmawa yadda ya kamata a wannan ƙungiya tasu. Daga sansanin ƙungiyar Fenerbahce kuwa, za ka cewa ɗan wasa Sofyan Amrabat ya kammala shirinsa na koma wannan Real Betis daga wannan ƙungiya ta Fenerbahce a matsayin aro. Yarjejeniya bata ƙunshi zaɓin siya ba, amma kuma Real Betis za ta ɗauki nauyi cikakken biyan albashinsa har zuwa watan Yuni shekara ta 2026. Ma'ana dai ba tsarin za su siya, amma kuma albashi yana kansu. Wannan yana nufin ƙungiyar Spain za ta ci gaba da amfani da ƙwarewa ta wannan ɗan wasa a tsakiya ba tare da wani haɗarin kuɗi ba na nan gaba. Ma'ana dai ba tunanin za su siye shi. Ɗan wasa Amrabat, wanda aka san shi da ƙarfin jiki da kuma ƙwarewa wajen tare masu kawo hari, zai kawo tabbas ci gaba a wannan ƙungiya ta Real Betis kamar yadda ake sa rai. Ta tabbata ɗan wasa Dibu Martinez ya yanke hukunci kankat zai ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Aston Villa bayan daƙile da ture da tunkuɗe damarmaki masu yawa da suka kawo hari daga gasar da ake bugawa a ƙasar Premier. Ya daƙile su gaba ɗaya a Diamond, ya ce zai ci gaba da zama a kulob ɗinsa na Aston Villa. Kasancewar akwai sharaɗi, akwai kuma wani labari kai da ya fito kai cewa ƙungiyar Manchester United ta zo tana neman wannan ɗan wasa. Komai ya nuna cewa akwai yiwuwar wannan ɗan wasa zai tabbata, to amma kuma daga baya minute lokaci ya ƙare, wanda ya ga shi kuma ba zai taɓa ba da dama ya tafi ƙungiya daga wata Turki ba, don haka ya ci gaba da zama a ƙungiyarsa ta Aston Villa. Wannan kenan. Sai kuma zaka cewa ta tabbata, an tabbatar da cewa kwantaragin ɗan wasa Dele Alli ya ƙare, yanzu haka yana nan a matsayin dai free agent, kowa zai iya ɗaukar shi kyauta, duk da dai cewa transfer dai ta ƙare, to zai iya zuwa free agent ya ci gaba da ɗaukar training kafin lokacin da ya kamata ya rantaba kwantaragi ya zo.
Tsohon tauraron Tottenham ɗin, wanda aka san shi da fasaha a tsakiyar fili da kuma gagarumar rawar da yake takawa da bada gudunmawa a lokacin da ya fara murza leda, wanda daga baya ya zo ya samu damuwa. To dai muna ma fatan alkhairi. Kowace ƙungiya ce za ta ɗauke shi ta ajiye shi zuwa lokacin da ya kamata. Mu dai namu gani ne da kuma ɗaukar labari da kawo muku, ya kai mai sauraro. Daga sansanin ƙungiyar Galatasaray. A nan kuma, mai sauraro, za ka ji cewa tsohon kaftin na Manchester City kuma gwarzon tsakiya ya amince da komawa ƙungiyar Galatasaray kan yarjejeniyar shekara 2 kacal. Ɗan wasan tsakiyar Jamus ɗin zai isa Istanbul yau domin kammala komawarsa bayan Manchester City ta ba shi izinin tafiya da kuma barin ƙungiyar. Wannan shine babban labari da ke girgiza duniya ta fuskar ƙwallon ƙafa, kasancewar Gundogan ya bar Manchester City da tarihi mai nauyi, inda ya taka muhimmiyar rawa wajen lashe Premier League, FA Cup da kuma Champions League a bara. Sabon kwantaragin nasa zai ƙare a watan Yuni shekara ta 2027, da kuma ya zo ne a matsayin kyauta fa daga Man City. Al'amarin da ke nuna yadda Galatasaray ke ƙoƙarin ƙarfafa wannan tawagar tasa da 'yan wasan aro, wato dai free agent. To madalla, ƙarshen labaran namu kenan, mai sauraro, su ne kaɗai abin da muka samu damar transfer muka kawo ma ta fara a timing. Muna fatan ka ji daɗin wannan labarai, kuma za ka mana sharing na labaran namu, domin hakan shi yake ba mu ƙwarin gwiwa kawo ma labarai ingantattu.